Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya ji kan magabatanka, amin. Malam, tambaya ta nan ita ce, malam, na ji mutane suna cewa idan mutum ya aske gemunsa ya fi saurin yin yawa. Shin malam, ya halatta in aske dan kwaɗayin yayi yawa?" To me yasa sai kai kwaɗayin yayi yawa? Da yawan gemu da ƙarancinsa ai ba matsala ba ne. Ka ba ka gan shi dumbujeji mai ban barazana da ban tsoro. Ka bar shi, in mai yawan ne zai yawan, in kaɗan ne Allah ya sa mai kaɗan ne sai ya kaɗan. Amma kaka wani aske shi dan yayi yawa, kaga ya zama na riya kenan, ba na sunna ba ne. Dumbujeje kake so na riya. Ka yi haƙuri ka bar wanda Allah ya fito maka da shi. Wani shagiri ne, wani ɗan kaɗan ne. Dan mu namu ba yawa gare shi ba dama. To saboda haka ka bar shi yadda ya fito. Wani ya ce, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Malam, na kasance ina aikata wani sabo, saɓon Allah, amma da zarar na aikata sai nadama ta zo mini, sai na tuba tare da alƙawarin ba zan sake ba. Malam, daga baya sai in sake shawara. To shine malam nake neman shawara kai akan yadda zan yi. Wallahi abin yana damuna sosai." Kowa yana da wannan. Ai da a ce daga tuban mu mun daina, ai da ku mun zama waliyai. Abinda ba a so, shedan dama yana da hanyoyi da yawa da yake sa ka koma sabo. Ba a son kai niyya komawa sabon, ko kuma ka ƙi rabuwa da abin da zai jawo kai saban. Mai Ahalari ya ce, wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata. Baya halatta ga mutum yayi jinkirin tuba, ya ce sai gobe ko jibi ko gata, dan baka da tabbas zaka kai jibin ko goben ko gata. Wala yaqula hadda ya hadiyanillah. Kada ka ƙi barin sabo ka ce ai ni kam sai Allah ya shirye ni. Ba a kafa hujja da kaddara akan laifi. Kana aikata laifi, kana sai in ka gama laifin ka ce Allah ya kaddara mun a baya na yi kaza, amma kana tsakar sabo ba za ka kafa hujja da kaddara ba. Ka ce haka Allah ya kaddara mun ta sabo, to ka daina mana. Wala yaqulu hatta yahdiyani Allah fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlan wa damsil basirati. Mala ya ce in ka ce sai an shirye ka zaka tuba, to alama ce ta abu uku. Khizlan alama ce ta taɓewa, wa me wa shiqa da taɓewa, wa damsul basirati da kuma shafewar basira. Yace wa shuruɗut tawbati a baya kenan, annadamu alama fata. Sharaɗin tuba kayi nadama abin da ya wuce, shine na ɗaya. Wancan da kai ya ta damunka, shi yasa wanda zai yi sabo kuma ya zo yana cewa kai ai mun yi tsiya, kai ai wato mun yi shegantaka, ai ta faɗa abubuwa munana ana dariya. To wannan abin yana da hatsari. Kakka dinga laifi kuma kana faɗan labarin laifin har ana maka dariya, ana ka more, kayi kaza, kayi kaza, kayi tsiya, ka more, ka to kaka kuskura. So ake yi abin ma ka daina faɗa kuma ka dinga nadama ka faɗa. Wannan da alama fata wan niyatu Allah ya wuda ila zambin fi ma baqi alai min umri. Sannan ka ɗau harama, kai niyya cewa ba za ka sake aikata wannan laifin ba cikin abin da ya rage na rayuwarka. Wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha. Wannan su ne sharadi uku. An yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, yanzu ka daina, sannan kai niyyar ba za ka sake ba, sannan kuma kai nadama abin da ya wuce. Kaga kenan sharadin tuba yana buƙatar abubuwa guda uku: yana da jiya, da yau, da gobe, da ɗazu, da yanzu, da in an jima. Wanda ya wuce me ya kamata kai masa? Nadama. Wanda kake ciki me ya kamata ka yi? Ka bar shi. Na gaba me ya kamata ka yi? Kai niyyar ba za ka sake ba. To wannan niyyar ba za ka sake ba tana buƙatar abubuwa guda uku don ta tabbata. Na farko, ka duba da me ya jawo kake saban, sai ka ga abokai ne. To daga cikin sharaɗin tuban shine ka rabu da abokan gaba ɗaya, ka canza abokai. Domin ko ka tuba kai kaɗai ka tuba a cikin mutum 10 da suke aikata laifi, in ka zo sai a tema dariya, kai yanzu ba za ka lalle wato iye wato shikenan yanzu an gama da kai kenan, a ya zama ustaz, an daɗi ya bakka. To yau da gobe ana ta faɗa, ana ta faɗa, sai a rinjaye ka. So daga cikin sharaɗi ka fita daga cikin mutanen da kuke aikata laifin tare da su. Ko unguwa ce, tashi daga unguwar. In sana'a ce, canja sana'ar. In magari ne, canza garin. Duk abin da ka san zai taimaka maka ka bar wannan saɓon, ko da sana'a ce ka canza, abokai ka canza, Duk abin da yake taimaka maka ka yi saɓon, to ka bar shi. Amma in baka bar abun ba, dan ka bar saɓon ma dai an yi ba a yi bane. Sai ka haɗa da wannan. Shi za ga wanda ya kashe mutum 99 nan, bayan ya cike na 100 da wani wanda ya masa gangancin fatawa. Ai kun ga na ɗarin me ya ce masa? Ca ka bar garin. Garin nan da kake zaune ne ake ta ta'addanci. To sharaɗin tuba, in ka tuba ka tashi ka bar garin. Kuma ya fi tashi ya bar garin, Allah ya ɗauki ransa a hanya. Aka auna inda za shi da inda ya fito, Allah ya masa rahama saboda ya ɗan shiga can inda za shi. To kaga wannan shine sharaɗin tuba. Sannan kuma ka maye gurbi da yawan karatun Alkur'ani, yawan azumi, yawan istighfari, yawan salatin Annabi, yawan hailala, yawan sadaka, karanta tarihi, halarta majalisin karatu, canza abokai na ƙwarai, kamsu salawat a jam'i. Dama wani malami ya ce mana alamar lalacewa matashi guda biyar ne, rukunan lalacewa matashi biyar ne. Na farko, wanda kaga baya zuwa sallah ana jam'i da shi. Duk matashin da kaga a unguwarku ba a sallah biyar da shi a masallaci, to yana da matsala, matsala ta zo ta farko. Domin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Da kaga cewa ba ka son zuwa masallaci kai sallah, to ka halaka. Tace abu na ɗaya. Abu na biyu, ka ji ba ka son karatu. Duk wanda ya ji baya son karatu, shi a duniya ko ina za a je da shi, amma da an ce ga majalisi sai ana ce kai Allah daɗewa ake yi, shi ba za shi ba, baya son karatu. To matsala ta biyu ta zo. Matsala ta uku, rashin sana'a. Tunda ba sana'a, kana so ka cika ƙoshi, kaga dole ka fara ɗauke-ɗauke. Tun ya ga an kafa hula ta yi kyau, kuma shi baya da kuɗin siye. Ya ga an yi wani sabon design na ɗinki, ba shi da kuɗi. Ya ga ana ta yayin yin budurwa, ba shi da kuɗi, sai su fara barazana ga kajin unguwa. Kaga yanzu kai ba ma kaji ba ma ko awaki ba, ko da kaga awaki suna yawa unguwa, kana ganin su yanzu? Ha, turken awakin ma cirewa ake a siyar. An shiga makabarta ma, dan Allah nan da ake sawa ne, ya Allah ji kansa, yawa rasu kaza kaza, duk sun cire sun kai agwangwan. Karafun nan duk da aka rubuta Allah ya ji kan Alai Shehu ya mutu rana kaza, sun cire sun kai gwangwan. To kaga wanda zai je ya cire a makabarta, wa zai bari? Masallaci an sace makirfon, an sace sifika, an zo masallaci an ɗauke takalmi. Ka gani? To an je ɗaurin aure ma wani ya abin nan aka ɗauke sadakin. To bismillahi, kaga rashin sana'a ai musifa ne. Ko satin nan daga wannan cibiyar tamu ta Darus Sunna mun tura kurkukun Kurmawa da wannan na Goron Dutse a binciko mana ƙananan 'yan matasa haka masu 'yan ƙananan laifi. Mun fito da mutum 14, 13 maza sai mace guda ɗaya. Ita mace ma abin tausayi, 20,000 ake binta, aka ɗaure ta shekara ɗaya. Muka biya 20,000 ɗin aka fito da ita. Akwai waɗanda ma ba musulmi bane, su biyu mun saka su a ciki. An ce an ga alamar dai suna ɗan shinshina musulunci, muka ce to a saka su a ciki. Kaga duk matasa ne, ya sace takalmi, ya sace kaza, ya ɗauke kaza, yana shaye-shaye, yawon banza, da irinsa ne, yana tsakar yawon banza aka danke shi. Saboda haka sharaɗin sana'a, na faɗi nawa? Sallah, rashin zuwa sallah, rashin zuwa makaranta, rashin sana'a. Na uku sai na huɗu shaye-shaye. Da kaga ka fara sha ko ka fara zuƙa, to abu ya ɓaci. Da ka fara zuƙa, in dai ka fara zuƙa ko ka fara ɗanɗanawa ko shinshinawa ko ka fara shaƙawa, to abu ya ɓaci. Matashin duk da ya fara sha ya lalace. Sannan na biyar mafi muni bayan sallah shine faɗa da iyayenka. Domin da baka sallah, baka sana'a, baka zuwa makaranta, kana shaye-shaye, dole babanka ya fara la'antarka da babanka. Kuma kana yawan ɗauko musu rigima, kana sata. To sai kaga babanka tana kuka. To wannan kukan baban da kukan baban da tir da Allah ya isa da tsinanne da ɗan banzan da suke ta faɗa, sai taru ya jiƙe ka, sai ka gama yawo daga nan. Shi yasa waɗannan abubuwan guda biyar, in dai kaga ɗalibi yana zuwa sallah biyar, yana zuwa majalisi ana karatu da shi, yana biyayya ga iyayensa, baya shaye-shaye, Yana da sana'a, to kai masa fatan zai zama wani abin alheri a gaba. Amma duk ko kai ka auna kanka da biyar ɗin nan, kaga wanda kake da rauni da shi, to ka gyara tun yanzu. Da waɗannan su ne rukunan lalacewa. Rashin yin su shine rukunan shari'a, kishiyan su shine rukunan lalacewa. Wanda baya sallah, baya da sana'a, baya zuwa makaranta, yana shaye-shaye, yana faɗa, yana saba iyayensa, to alama ce ta lalacewa. Wanda kuma kaga yana sallah, na'am, sallah biyar a jami'i, yana zuwa makaranta, yana da sana'a, baya shaye-shaye, iyayensa suna cewa Allah ya ma albarka, to rukunan gyaruwa. Malam, ina da tambaya, waye waya na siya, amma ko malam mahaifiyata bata sani ba. Sai wata rana ina kallo da wayar a ɗakina, sai na manta ta akan cikina, sai mahaifiyata ta ɗauke wayar, kuma na kasa cewa an ɗauke min. Ai ta kyauta, ka kasa cikiya kenan. Ai ta kyauta. Kaga ashe ba karatu kake ba, kallo kake yi. Kuma na ga dalilin da yasa ta hana ka siyan waya, irin uwar da muke so kenan, jajirtacciyar uwa mai bin abin da 'ya'yanta suke yi. Yanzu wani irin gata da shagwaba da ake wa yara, iyaye ba sa iya cewa 'ya'yansu ku nuna mana wayar ku, sai a ce wai sirrinsa ne, ya girma, ai personal abin sa ne. Ba za ka ce wa ɗanka kai wayan nan me a ciki, me kake da ita, tambayo ne, ina kake, ina za ka. Da duk girman ka wallahi komai gemun ka babanka sai maka faɗa in ka makara baka da wuri ba. Bayan da za a isha ba ma gida, da magariba ta yi gudu gudu ake a koma gida, saboda kan babanka ya dawo da magariba ya ga baka nan, sai an dake ka a daren. Akwai dorina. Amma yanzu duk an cire iyaye daga cikin lissafi. Wasu iyayen sun ma haƙura, sun sallama yaran, sai sanda suka dawo, sai sanda suka tafi. Ka dawo yarka bata dawo ba, ka dawo ɗanka bai dawo ba. Wani ma yana nan za a yi sallama da yar ta fita, bai fasan wanda ya sallama, kai bai sallama da baban ba. Shi yasa aka yi sallama da yar ka fito, ka ce waye? Baba ba da kai nake sallama. Ka ce da wa kake sallama? Ce da ita. Ka ce to yanzu abin da za ka ba matsala, turo babanka mu fara gemu da gemu tukunna, in tambaye shi auren za ka yi da gaske. Da za a yi wannan za ku ga zance ya ragu, domin kaso 75 na masu zuwa zance ɓata wa yaran lokaci suke yi. Amma da yaro zai zo zance ka ce turo babanka, bai fa gama makaranta ba, bai samu sana'a, bai da aikin yi, yanzu nan kafin ya zo zancen nan sai da ya ɗauki tuwo a gida ya ci, kuma ya zo yana neman aure. Isa wanda ya zo ya gaya babansa ya ce yana neman aure, sai babansa ya ce ba na baka fili ba, ya ce na ba, ya ce ya ka bani fili, ya ce ba na nema maka aiki ba, ya ce na nema ka, ya ce to sai ranar da ka gina gida. Shine zo ya same ni, dan Allah malam, ina na samo mace zan aura, ko babana ya ce sai na gama gini. Na ce ina tare da babanka sai ka gama gini. Ai babanka gata yi ma, haya za ka zo ka kama kana yawon haya, ga kuɗin haya, ga kuɗin iyali, ga albashinka baya isa. Ai gata yi maka, duk rigima da za kana cikin gidanka, ƙarshen wata ba zai zo a ce fito babu kuɗi ba, a yaye ma kwano a ce ka fitan baka da kuɗi. Na ga dai shawara bata shige sosai ba, nace to ni dai na tare da babanka ka gama gini. Ai malam zai ɗau lokaci. Nace to me matsala, wannan ta tafi wata za ta zo, ga su nan kullum haihuwarsu ake yi. In ka kau da kai za ga wata, in ilimin ta ne yasa kake son ta, za ka samu wacce tafi ta ilimi a gaba. In tarbiyyar ta ce, in kyanta ne, in ko me take da shi, in ka bar ta akwai wacce tafi ta a gaba. Saboda haka ka bi babanka ka ƙarasa ginin ka. Amma shawara ce, in ta ma ka ɗauka, amma ta ma ba kuma ka je ka yi abin da za ka yi. Saboda haka wannan abin da babanka ta yi ta kyauta. Yanzu kai ka isa ka ce wa babanka tun da dawo ka ga mata ka siyo waya ba ta ɗauke, ka isa kai cigiyar waya? Wannan uwa Allah ya mata albarka, irin da muke so. Malam, faɗawa wasu mutane wata asara da mutum ya yi shine alamar rashin haƙuri ko rashin cin jaraba? A'a, akwai wanda zaka gaya masa ai, kamar yanzu abokin hulɗarka an yi asara, dole ka sanar da shi. Amma ka zo masallaci, ya jama'a na yi asara, to wa kake gaya?
Amma asara ta zo, inna lillahi wa raji'una. Wanda duk kuke hulɗa da shi, ai kaga ya kamata ya sani, shi ma masoyanka su kake gaya wa asara don su taya ka addu'a, su taya ka jimami. Amma maƙiyinka cewa zai Allah ya ƙara, yawwa yawwa, ya yi asara ko to Allah ya ƙara. Shi yasa ba kowa ake gaya wa alheri ba, ba kuma kowa ake gaya wa sharri ba. Wani ka gaya masa alheri ba zai bacci ba a daren, saboda ka samu alheri baya so. Wani ka gaya masa sharri ya faɗa maka, kwana zai yana murna. Dama maƙiyinka shine wanda in farin ciki ya same ka yake baƙin ciki, in baƙin ciki ya same ka yake farin ciki. To wannan maƙiyi kenan. In baka san maƙiyi ba, wannan shine maƙiyi. Alheri ya same ka kowa yana ma murna, amma shi yana baƙin ciki. Sharri ya same ka kowa yana maka jaje, shi yana murna. Maƙiyi kenan a karama kallon baka san shi ba. Saboda haka ba shine alama cin jarabawa a zuciya yake. Shan Muhammad bin Salih Uthaymin ya ce idan ta jaraba ta zo wa mutane sukan kasu kashi huɗu. Akwai as-saqit, wanda yake fushi, ya ji Allah wai me nema ka ba kowa kuɗi, shi bai ma yadda da yadda Allah ya shi ba, yana ga kamanninsa ma ba su yi masa, kamar dai yana tuhuma Allah bai masa adalci ma yadda ya shi haka ba, komai nasa bai ishe shi ba, kyansa bai ishe shi ba, kalarsa bata ishe shi ba, yanayinsa bai ishe shi ba, duk ya ɗauki tuhuma ya ɗora ma Allah, amma ya ƙi faɗa da baki, amma halinsa yana nuna cewa bai gamsu ba da abin da Allah ya bashi ko ya bashi ko ya masa ba. To da shi ake kira faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu saqt. Na biyu, haƙuri. Shi haƙuri abin yana ma ciwo, amma ka danne ka haƙura, ka danne. Wa Bashir sabirin. Sabar dama abu mai ɗaci kenan, ka shanya ɗacin kamar da kake shan mur, to ka sha ka daure, daurewa shi ake kira sabar. Sannan na uku shine rida, ka yarda, ce alhamdulillah, tunda kaga Allah ya ɗora mu abin na ko ta hikima, ko ban santa ba dai akwai hikima. Rida kenan. To wannan shine martaba ta huɗu, ta uku ko martaba ta huɗu a shukuru. Allah ɗora ma bala'i ka ce Allah na gode. Wannan sai manyan mutane sosai sosai. Mu abin mu asabarin ma ka daure din, ka haƙura, ka cije din, a bakka a nan ma. Amma rida wa shukur martaba ce ta ƙarshe. Akwai wanda aka yana ciwo, aka zo aka same shi, an zo duba shi, sai aka tara yana murmushi. Aka ce ya Allah zai ɗora ma ciwo kana shi ce to Allah bai san da zai ɗora ciwo ba. Tana ga Allah ɗora min ciwo, ya ga shi yafi dacewa da ni. Ta yayiwa ɗayan biyu ne, ko ya ƙara min daraja ko ya kankare min zunubi. Amma Allah baya yin abu ba hikima. Da haka ni na riski hikimar cewa laifi gare ni Allah ya ɗora min wannan dai ya kankare min. Ko wata daraja ce ban samu ba ta hanyar ibada, Allah ya ɗora min ibada ciwo domin na kai wannan daraja. Amma za ka samu daraja ko kai tashi kai ta sallah, ko kai ta azumi, ko kai ta karatun Qur'ani, ko kai ta biyayya ga iyaye, ko kai ta sadaka, kai ta kyauta, ko a jarabce ka da musifaffiyar mata kai ta haƙuri da ita, ko a jarabce ka da iyaye masu faɗa kai ta haƙuri da su, ko kuma a jarabce ka da wani ciwo ka daure ka jure, kana neman magani, kana addu'a, kana daure raɗaɗin har lokacin da Allah zai yaye maka ko kuma ajalinka zai zo a haka. Menene matakan yin istikhara a musulunci, kuma yaya ake gane abin da yafi idan an yi istikhara? A yaushe ake yin istikhara, kafin sallah ko bayan sallah? Na farko, istikhara sallah ce raka'a biyu. Idan ka ga sallah raka'a biyun, bayan ka yi sallama sai ka karanta wannan addu'a ta Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Karanta wannan addu'a zuwa ƙarshe. Istikhara kuma ana yin ta ne a babi biyu kadai, ba a yin ta a babin haramun. Abinda haramun ne ka bashi, ba za ka yi istikhara ba. Abinda wajibi ne ka yi shi, ba za ka yi istikhara ba. So abinda kake da zaɓi, wajibin ne mukhayyar, abu ne akwai zaɓi a cikinsa, to shine ake istikhara. Abu ne mukhayyar, zan yi aure yanzu ko sai nan gaba, wannan ko waccan, kaga akwai zaɓi. Zan yi karatu, wannan course ɗin zan yi ko wancan course, zan yi tafiya ko in batta, zan canza sana'a ko in batta, zan canza course ko in bashi, zan canza gari ko in bashi, zan yi tafiya ko in fasa. Wannan abubuwan da akwai taraddudin yi ko rashin yi, Ko kuma ba wannan ba, ko sai wannan. Zaɓin abu biyu, kala biyu, ko yin da abu da barinsa. Kuma dama yin ba wajibi ba. Kamar sallah za a mata istikhara, zina za a mata istikhara, ka ce zan yi istikhara ko in zina ko kan nayi, ko kuma zan istikhara na yi sallah ko kan nayi. Wannan wajibi ne kai, wancan wajibi ka bashi. So wannan na baya buƙatar istikhara. To shine sai kai sallah. Kuma kafin kai istikhara ana buƙatar abu ɗaya, shine ka fara yin shawara da ƙwararru. Jami'a za ka shiga, za ka yi course, sai ka tambayi wani ƙwararre wanda yake cewa da Allah, ina son zan shiga jami'a, zan yi karatu, kuma na ga a jarabawa ta na ci kaza, na ci kaza, na ci kaza, kowane course zan iya yi, wanda kake bani shawara in kaga? Zai tambaye ka me ka fi ganewa, me za ka iya jurewa, za ka iya kaza. To ina ganin ka yi course kaza saboda yankin ku ba masana waɗannan course ɗin da yawa, ko kuma wannan course ɗin ya fi amfani ko ya fi alheri ko zai fi jawo maka amfani da sauransu, ko kuma shi aka fi buƙata, ko in an yi shi ba a rasa aiki, ko kuma kana da damar yin sa, ko za ka iya, ko kana da juriya, ko alamunka sun nuna za ka iya kai labantanka. Kaga wannan shawara ce. Bayan ka yi shawara da ƙwararru, sai kuma ka ba Allah zaɓi. Shi da ake kira istishara da istikhara. Istishara, ka nemi shawarar mutane, wa shawurhum fil amri. Istikhara, ka ba Allah zaɓi. Wa tathabbut, sai kuma kai abin a tsanake, kakkai gaggawa, kakkai gudu. So aure za ka yi, wata yarinya ta fito, ita ka gani, ka gwada ta, halayenta suna da kyau, ɗabi'unta suna da kyau, tana da nagarta, to sai ka sa maka bincike a unguwar. Wannan siffata ta da ka gani ta zahiri haka ne? Wata za ganta a zahiri kamar mummuna, ashe maciji ne, kyan ɗan maciji ta. In ta tafka maka wata tsiyar, sai ka kamar ka sa abu kama ke ta. Wata kuma za a ganta wani gara-gara haka, amma kuma tana da kula da karewa. Saboda haka abin da ka gani a zahiri ba shi kaɗai za ka yi hukunci da shi ba, sai ka ba Allah zaɓi, kuma sai ka tuntuɓi mutane tawa ko wani abu ɓoyayye da baka sani ba game da ita wannan da za ka auren, ko kuma tafiyar da za ka yi, ko inda za ka ɗin. Wanda ce, malam, Allah ya ƙara maka lafiya da jikan mahaifa. Malam, tambaya ta ita ce, ƙanina yana da aljanu. Idan suka tashi, sai na ga mahaifiyata hankalinta ya tashi. Malam, wace addu'a? Ruƙa za a dinga yi masa. Fi kulli baitin raƙin. Ita ruƙa ɗin nan fa ba sai an je wajen wani mai ruƙa ba. Mutum ya je ya buɗe kanti ya ce wai shi yana kora aljanu, ya ta damfarar mutane. Wani mafi yawan masu buɗewa su ce suna ruƙa ɗin nan, mafi yawan su 'yan damfara ne. Akwai na kirki kaɗan, amma mafi yawan su 'yan damfara ne. Ita ake kira ruƙa tijariya, wato ruƙar kasuwanci. Yasa ko ba aljanin sai ya ƙirƙiro shi. In kai shiru ya ce aljani ne, in ka fiye magana ya ce aljani ne, in ka fiye tsawo ya ce aljani ne, in ka fiye gajarta ya ce aljani ne, in ka yi fari ya ce aljani, ka yi baki ya ce aljani ne. Sai ya faɗi dai wani abin da zai gane aljani ne. Ba yana magana ba a ce yana ce a aljani ne, ba yana yawan shiru ba a ce a aljani ne, ba yana zama shi kadai ba, komai sai ya ce aljani ne. Kuma tun ana iya addu'a kawai sai ka gaban an tsallaka an fara shiga wasu abubuwa daban-daban daban-daban waɗanda duk a cikinsu akwai son zuciya da son rai. Saboda haka ruƙa a zamanin annabi ba sana'a ce da mutum zai buɗe kanti, ya buɗe shago, ya kati, ya komai, kuma yana sanawa a rediyo, ya jama'a ku zo ina cire aljani ba. Sai in abin ya faru akan idan mutane, nan take sai su yi. In an ba su abu su karɓa, ba ba su ba su wuce. Za ga ko sahabban da suka wa wani ruƙa, ai ba sana'a suka mai da ita ba. Sun zo ne ba a ba su abinci ba na baƙi, sai kunama ta harbi mai garin ya suma. Shine suka ce musu, to ku yi mana addu'a. Suka ce, to tunda dai mu ma ku ba mu abinci ba, to ma ba za mu yi masa addu'a ba sai kun biya mu. To shine suka yi masa addu'a ya warke, aka kawo awaki 40 aka ba su. Shine suka je suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ma'alamaka anna haruqa idribu li bisahmi. Kaga ba wai kanti ya buɗe da shago ya sa masa ruqa trading company ba. Ka gani? To ba wannan suke yi ba. To sai a dinga yawan karanta masa Alkur'ani, kuma a ƙarfafa zuciyarsa da imani cewa aljani dai halitta ne, asali halitta ne. Tunda halitta ne kamar ka, bai da ikon ya wani abu fiye da iya ƙudurin da Allah ya bashi, ƙudurar da Allah ya bashi. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Ba su da iko. Ko da an yi maka tsafi, an maka sihiri, an maka baki, an maka jifa, Allah ya ce ba zai kai gare ka ba sai in na ba da izini. Al-iznul kauni, sai Allah ya ba da izinin kauni ake faruwa. In Allah bai ga dama ba sai ya kare abu. Suka akwai buƙatar addu'a da ƙarfin zuciya.
Wasu abubuwan da yawa an ka ƙarfafa zuciyarka da imani duk tafiya suke. Sannan kuma a ta azkar, azkarus sabahi wal masa ɗin nan, ka riƙe su da kyau. Zikirin shiga gida da kwanci da na fita, zikirin kwanciya da tashi, zikirin shiga ban ɗaki da fitowa, zikirin shiga masallaci da fitowa, zikirin cin abinci da gama cin abinci. Waɗannan azkar ɗin mutum ya riƙe su. Sallolin dare, shafi'i da wutiri, raka'atul fajri, sallar duha, rawatib, ka riƙe waɗannan salloli. Sallah tana koran musifa. Wasta'inu bis sabri was sala. Sannan ka riƙe azkar da karatun Qur'ani da yawan sadaka da bin iyaye, duk waɗannan suna karyewa. Kuma sannan sai a karanta Fatiha da suratul Baqara zuwa Muflihun, ayoyi hudun farko, da kuma ayar Ayatul Kursi da ayoyi biyu na Amanar Rasul, sai kulhola da Falaki da Nasi, a tofa a ruwa, ko ruwan sama ko ruwan Zamzam ko ruwa mai tsafta, mutum ya dinga sha yana shafa a jikinsa, sarai za ga ya warke, sarai zai warke. Qur'ani ba wasa ba ne, sarai zai warke. Kaga mutum bai warke ba, to daga zuciyarsa ce, ba daga Fatiha bace, ba daga Ayatul Kursi bace, ba daga Amanar Rasulun bace, daga kai ne. Shi magani komai kyansa, komai ingancinsa, idan mai shi bai imani zai warkar da shi ba, baya warke. Kuma sannan na biyu fa sai Allah ya ba da izini sannan za a warke. So zaka iya yi so ɗaya baka warke ban, kai so biyu sai ka warke, ko kai so biyu baka warke ban, kai so uku sai ka warke. Shi zaka ga hatta maganin bature na tajriba ai ake ka sha sau kaza da safe da in ka koma ka ce bai ba, sai a ce to a canza ma wani. In ba bai ba, bayan kwana 2 ka ga likita, bayan kwana 2 kaza a baka wani maganin ma a ce na wata guda ne, wani ma sai a ce maka shekara za ka yi, wani ma kai ca za har ƙarshen rayuwarka kai ta sha. Shi kaga dan kayi ruƙa so ɗaya so biyu baka ga buƙata ba, sai kai ta yi har ƙarshen rayuwarka kai ba. Tunda yaƙi ne, yaƙin yanzu ya fi ƙarfin kwana ɗaya ko biyu. Tunda yaƙi aljanu suke so a yi da su, sai kai shirin yaƙin. In ya ga an buga, an buga, an buga, da kansa za su tattara ina su ce kai wannan mutumin da gaske yake, sai su tattara ina su tafi. Amma sun ja so ɗaya ka saki. Yanzu wani yana wa matarsa ruƙa, aljani ya shige ta, sai aljani ce zan fita amma zan dawo jikinka, sai ce a yi zaman ka. Jawa mai gida ya ce a yo kai ba ƙara ya zauna a jikinta ba, ni ina mata ruƙar, ni ya shiga jikina wa zai min ruƙar? Wace ni nake fita nake nemo abinci, to kaga in ya danne na ba magana, ya zauna a jikinta. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.